Ko an gama ko an tsaida, nan gaba za ka ji an ɗauka, domin a Alƙur'ani babu kissan da tafi wannan kissan yawa ta Fir'auna da Annabi Musa. Saboda haka aka ce wa Annabi Musa, ka fita da bayina na fasri bi ibadi, ka fita da bayina bi'inin min al-layl, yanki cikin yankin dare, radib lahum fil bahr tariqan, ka nema musu hanya fil bahr a kogi yamsa busasshe, amta zara ba mara biyu wa basa, ya fita da su kuma aka busar da kogin. La takafu darakan, kar ka ji tsoron riskan Fir'auna gare ka, wala taksha garakan, kar ka ji tsoron ko za ku dulmiye a ruwa. Fir'auna ba zai riske ku ba, kuma ruwa ba zai dulmiye da ku ba. Fa atba'ahum Fir'aun.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Atba'ahum Fir'aun, Fir'aun ya bi su bi junudi da rundansa, fa gashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, abin da ya rufe su, ya rufe su min al-yammi daga kogi, wato suka dilme cikin ruwa. Wa adalla Fir'aun qawmu, Fir'aun ya batar da mutanensa, wa ma hada, bai shirya da su ba. Wa ma hada, bai shirya da su, alqawm bil halaki, ya jefa su cikin halaka. Wa ma ahdikum illa sabila rashad, ya Fir'auna ya ce wa ba ni shirye da ku komai sai hanyar shirya. Ya bani Isra'ila, ya ku hanya ku, adan na ku mun tsere da ku min aduwikum, daga abokin gaban ku, bi giraki da dirme da shi. Wa adanakum, mun alƙawartar muku janibat duri, gefen kogi, gefen kogi ai mana dama. Wa nazzalna alaikum almanna, muka saukar da almanna da kuma salwa da 'ya'yan zuma da 'ya'yan salwa, salwa da zuma. Wa anzalna alaikum almanna, muka saukar muku da kuma salwa da 'ya'yan salwa. Wannan salwa na san dai in an yi magana salwa kowa ya san wannan ɗan tsuntsun da ake cewa salwa. To tsuntsu ne da alamu wannan tsuntsun daga aljanna yake. Kuma tarjuma da wajen sumani wani zuma ne da 'ya'yan tsuntsaye masu soyayyu, ba ku za ku soya ba. Bayan sun haura sai aka ce musu, to yanzu ku hau kan dutse ku zauna, ba za ku yi noma ba, ba za ku yi kasuwanci ba, ba za ku je icen sayarwa ba, ba za ku je a caɓa ba, babu maganar haya da mota, babu maganar ƙorugo a gona, ba wani abu da za ku yi. Yanzu za ku je ku zauna ne kawai. Idan kuka buƙaci abinci sai girgije ya haɗa, sai a yi ruwan zuma, sai kuma a yi ruwan soyayyun kaji misali, tutututu za su haɗu soyayyu irin kuturwar tasha ɗin da soyayyu za su faɗo, suya daga Allah, ba maganar figa, ba maganar suya, ba maganar komai. In an gama ruwan sai ku je ku ci wannan namun, ku ci ku koshi ku sha zuma. Abin da za ku yi kenan. Yanzu waɗannan mutane su ne wanda suka yi imanin nan. Wannan abin da suka aka yi musu sun cancanta ko su cancanta ba? Ku lura ba yadda suka gaya wa Fir'auna mugun magana, aka haure da su suka samu wannan. Duk abin da Allah ya musu na girmama ya yi ko bai yi ba? To bari ka ji ɗan halin ɗan adam. Allah ya kiyaye. وجد من اليهود زمن النبي صلى الله عليه وسلم وكاتبوا بما أنعم أو على الله على أجدادهم. Amma an kaji kan lura Qur'ani kamar yana magana da waɗancan ɗin ne. Amma yanzu Qur'ani yana ba Yahudawan zamanin Sayyidina Rasulullahi, su ake ba labarin ga abin da ya faru a kakansu a wani zamani da Annabi Musa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daddaɗan abin da muka azabta ku da shi, shine zuma da nama. Wala taqaw fi, kar ku ƙetare iyaka, fa yilla alaikum galibi. Allah ya ce to kar kuma ba jin daɗi ya sa ku saba. In kuka yi haka to fushi na kuma zai faɗa a kanku. Farin liman taba, duk wanda ya saba daga baya zo ya tuba zan yafi masa.
Allah yana son wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, kuma tada, sannan ya shiru. Saboda haka wannan abubuwa duka an yi su ne a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin manyan annaba masu girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, halitta nan ba ta uku a halittar Allah gaba ɗaya. Duk mai daraja babu kaman Annabi Musa, sai dai Annabi Ibrahim ya haura shi. Babu kaman Annabi Ibrahim, amma Annabi Muhammad ya haura Annabi Ibrahim, ya haura Annabi Musa, ya haura kowa. Kowa na mai gaci a kan
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
To yanzu wannan kisa da za ta ci gaba kan wannan nusu yana ce mana wa ma'ajalaka. Sai ya tafi wani Haruna ya bar Haruna alama baki ga sauran jama'a. Wa fi riwayatin annahu amara Haruna, ya umarni Haruna Allah ya ti bi inda tamamul miqati, kar ya zo da su yayin cikan miqati. Wasara Musa bi 70, Annabi Musa ya tafi da mutum 70. Suma ajala min bainihim tashawuqan ila rabbi, sannan sai ya gaggauta saboda ya yi gaggawar tafiya dan ya matsu ya je ya gana da Ubangiji. Wa kalafa ya ba su wara abu bayansa. Wa amaru an yattabu ila jabal, ya ce to shi zai fara gaba, amma kun ga dutsen nan na Turi Sina ai, to ku zo wajen dutsen za ku same ni, ni zan fara gaba mu je mu fara gana da Ubangiji na. Sai ya bar mutanen a baya, ce su biyo shi. Me yasa ka gaggauta kuma ka bar mutane a baya ka zo kai kadai? Ni mu je in miƙa ta haka ya Musa. Kana sai ya ce ya Ubangiji, hum ulai ala asar, ai wannan mutum 70 da ka zo ce su zo suna nan, za su biyo baya, suna zuwa. Wa ajilti ilayka rabbi, na yi gaggawa in zo ne litarda dan ka yarda da ni, dan ka ƙara yarda akan yardar da kai min. Kala ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. To, la ilaha illallah. Allah ka bar da imani. Wala yamanu makar la ila alqawmul kasir. Wala ya karkar da cewa wai kai musulmi ne shikenan ka nutsu, dan kana musulmi dan musulmi ka kasa kula da imanin ka kullum kullum, ka riƙa cajin imanin ka, kana ganin tana. Kar ka shagaltu da cewa wai ai kai ka isa wani, ko kuma ai ka shagaltu ai kai malami, ko ka shagaltu kai wani ne. Kar ka shagaltu. Wala yamanu makar la ila alqawmul kasir. Kullum ka riƙa tunani, kana kallon shin abin da kake yi ma kana na daidai, shin ma abin da kake yi din ma za a karɓa, za ma a yarda da shi. Duk fa bayan Annabi Musa ya kwashi 70 ɗin nan ya tafi, wanda ya bari kuma a gidan sai Allah ya jefa musu kuma wani bala'i, aka jefa musu fitina. Ce to kana ta sauri ka zo, ina fatan naka muka min ba'di, bayan ka tafi kuma mun jarabci mutanenka ba da biraki ka zo bayan rabuwanka wa alallahu Musa ne. Akwai Musa da Musa, Musa guda biyu ne. Akwai Musa wanda Fir'auna ya rene shi, shine Annabi Musa. Akwai Musa wanda ana ce Musa Samiri, wanda Jibrilu ne ya rene shi. Shi Musa Samiri ɗan zina ne. Wasa da ta sami ciki sai ta gudun gori, sai ta gangara wani kwari, sai ta haife, sai ta bashi ta a gurinta ya mutu. Sai Jibrilu ya riƙa zuwa wajen shi, sai na ba shi nonon godiyar Jibrilu yana sha, sai ya girma. Kaga shi ya girma tare da waye? Da Jibrilu. Na zaji kun shi, ai Jibrilu ke zuwa yana shayar da shi nono ta godiyar Jibrilu, godiyar mala'ika. Jibrilu ya ta rainon shi, ya ta rainon shi, ya ta rainon shi, ya zo ya ɗauke shi, ya kula da shi, in ya sha nono ya gyara shi, ya aje har ya girma. Yanzu kam shi ya girma a hannun wa? A hannun Jibrilu.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka tsinto shi a kogi, ya girma a gidan Fir'auna. Shi kuma waye ne shi kenan? To ka ji mamaki. Fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafir, wa Musa allazi rabbahu Fir'auna mursal. Ka ji abun mamaki. Musan da Jibrilu ya raina ya zama kafir, Musan da Fir'auna ya raina ya zama annabin Allah. Saboda haka ba a da'awa da cewa ni dan wane ne, a'a, waye kai kawai. Ba maganar kai dan wane ne, waye kai? Domin ɗa yana in ya rasa arziki yana iya taɓewa, uban shi na kirki shi ya zama na banza. Allah ya kiyaye. Yanzu ga wannan da Jibril ya raina ya zama kafiri, ga wannan da Fir'auna ya raina ya zama annabin Allah. Saboda haka wannan Musa Samiri, lokacin da Annabi Musa ya kwashi wannan mutum 70 ya tafi, shi kuma sai ya bi mata da suka samu awarwaro, kayan wuya suka aro daga mutanen Fir'auna, suka ce musu za su yi tafiya, sai ya karɓa ya narka, sai ya gina wurin ɗan maraƙi na ƙarfe, ya sa zuga zigi ya riƙa narkawa, sai ya yi ɗan maraƙi na ƙarfe. To lokacin da Jibril ya zo zai halakar da Fir'auna, ya ga zuwan shi tunda ya san shi. Sai ya lura duk inda godiyar Jibril ta taka sai wani irin ruwa ya fito, sai ciyawa ta fito nan take. Sai ya ɗibi ƙasan, ya ɗiba, sai ya sa a jaka ya ɗaure. Ya ce wani Allah zai mun amfani. Da yawan nan maraƙi na ƙarfe, sai ya ɗebo wannan ƙasar, sai ya zuba a bakin ɗan maraƙin, da yadda ki bayi sai ya ce oh, na ƙarfe. Kaga wurin da kofatan dokin Jibril ya taka akwai rayuwa. Yana zuba mu wannan maraƙi na ƙarfe da ya yi, sai ya zama kuma ya rayu. Gaba ɗaya sai kuma ya zama ya rayu. La ilaha illallah. Shikenan sai ya ce musu, Musa ya tafi neman Allah, ga Allah nashi na nasiya Musa rabbo. Musa ya manta da Ubangiji shi, sai ya koma ya riddar da su, suka koma kuma suna bautan malaki. Yanzu dan Allah in banda je kai a bala'i, yanzu nan kuka gama rigima akan bautan wani Allah, Fir'auna Allah ya la'ance shi, ku a gaban ku ne aka yi wannan rigima, amma ku dawo ku kama bautan malaki. Har ma za a yi bauta, ai gara ma an Fir'auna ma da wannan malaki. Tunda Fir'auna ya buga ya ce wani, amma wannan malakin za ka sassa rai da zai maraƙi ya riƙa kuka. In kad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Faraja Musa ila qaumi gadaban. Sai Annabi Musa ya juyo da sauri cikin fushi. Min jihatin asifan, tsananin fushi. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana? Ubangijin ku bai muku alƙawari mai kyau ba? Ai ya muku alƙawari mai kyau cewa zai ba ku littafi. A faɗa da alaikum al'ahd, wai zamana ne a can ya daɗe muddata firaqi ya har kun ga daɗewa na ne. Am aradtum an yuhilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna son bala'i ne ya sauka muku daga Ubangijin? Fa akalaftum maw'idi, kuka bar alƙawarin da na yi tsakanina da ku. Na'am.
قالوا ما أخلفنا موعدك في ملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار، فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم رزقا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Kalu suka ce ma akhlafna maw'idaka fi milkina. Mu ba mu bar alƙawarin da muka yi da kai da ikon kanmu kawai ba. Walakin na hummilna, sai dai cewa hummilna walan tara ku kauli, kuma inda na bi ka ba za ka saurari magana na ba, za ka ce me yasa na zo baka ce ba. Ƙara sai ya ce ba ma ka tsubuka. Ya ce saboda haka ne sai ya juya ya bar ɗan uwan nasa, ya nemi gafarar Allah da shi da ɗan uwan nasa, Allah ya yafe musu. Ya ce ya juya sannan ya ce me ya same ka ne same? Kala basirtu, ya ce na gano ne liman la yabsuru bi, abin da ba su gani da shi ba. Fa qabiltu qabalatan.
Da buɗe Jibril ta zo wucewa da na ga ta taka, shi ne na ɗibi ƙasa. Fa nabastuha, sai na jefa ƙasa a bakin wannan ɗan maraƙin da na ƙera. Sai na taɓa shi ya murya. Annabi Musa ce, to ya sa ka kai? Ya ce, a ni ba wanda ya sa ni, wa kazalika sawwalat li nafsi, zuciya na ne kawai ta sa ni. Annafsu a ada kulli adi yuqtasha. Zuciya ita ce mafi ƙiyayyar abu, duk abokin gaban da kake nema a duniya to bai kai zuciyarka ba. Wallahi yanzu zuciyarka za ta sabauta maka bala'in da za ka halaka gaba ɗaya. Maƙiyinka zuciyarka. Wala kafiya na jefa ciki, saboda haka zuciya na ne kawai ta raya mun yi wannan. Sai ce zuciyarka, ƙala lahu Musa. Sai Annabi Musa ya ce, to na la'ance ka. Annabi Musa ya tsine mishi, ya ce, fazhab, tafi, fa innaka bil hayati la misasa. Ka tafi, za ka tafi, wani ciwo zai same ka, duk inda ka je za ka riƙa gaya mutane kar a zo kusa da kai. Duk wanda ya zo kusa da kai kafin minti 1 jikin shi ya sassarƙe. Sai ya tafi tare da waɗansu ƙurarraji masu muni a jikinsa. An taqula la misasa, babu shafa, la taqrabni, fa kana minal fil bariyati. Haka ya tafi hiru, yana yawo a daji. Duk wanda ya shafe shi ko shi ya shafi wani, to shi kenan wani jikinsa zai zama ya zagonye ya mutu. Wa inna laka maw'idan, kuma akwai alƙawarin azaba. Lan tukhlifu, ba za ka saba yi ba. Lan tukhlifu bi kasr lam wa nasbiha. Unzur ila ilahika. Ka dubi Allah naka kafin ka tafi, bari ka ga abin da za ma Allah naka. Nan take Annabi Musa ya karere dan maraki. Yana ƙara ya karere shi, haɗa wuta ya ƙona shi. Lanuharriqannahu, za mu ƙona shi, thumma lanasfannahu fil yammi nasfa. Sannan mu watsar da shi a kogi watsarwa, nuzriyahu fil hawa'i, mu watsar da shi a sararin fil bahri. Fa fa'ala Musa bi zambi, Annabi Musa ya sa aka yanka maraƙin, aka ƙona shi, garin shi ya watse, aka zuba wani a ruwa, wani kuma iska ya tafi da shi, aka watsar da shi. So da haka yan uwa, ba abin da Allah yake fushi da shi ga bawa irin ya bauta wa wani Allah. Ai babu zalunci irin Ubangiji ya halicce ka ba tare da wani ya taya shi ba. Ubangiji ya maka dukkan halitta madaidaiciya, wani bai taya shi ba. Idan kana neman abinci, babu wani wanda ke taya Allah ya baka rabi, shi ya ba da rabi, ko kuma Allah ya ba da kashi 9, kai wani ya ba da kashi 1 a cika maka. Numfashin da kake, ba wanda yake taimakon Allah wajen numfasarwa. Rayuwarka gaba ɗayanta Allah yake gudanar da ita, a ce kuma ka je ka bauta ma waninsa. Ai ka zama azzalimi ƙwarar gaske. Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa, lalle mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin lalle Ubangiji ba ƙaramin abu. Akwai wani bawan Allah, shi abin da ya tsare saɓon Allah ne. Ya yi shekaru da yawa ba abin da yake sai saɓon Allah. Da ƙarshen rayuwar shi ya zo sai ya ce ma 'ya'yan shi, to, ni fa na yi zina ba iyaka, na ci haramun ba iyaka, na yi sata babu iyaka, na kashe rai babu iyaka. To yanzu da alamun mutuwa ta doso, zan yi muku wasiya. To Allah, in na mutu ku taimake ni, ku ƙona ni, ku tara tokana, sai ku kasa kashi uku. Kashi ɗaya ku je daji, ku yi ta watsawa a hankali a hankali, ku watsar a daji. Kashi ɗaya kuma ku bari sai wata wato ƙarfin iska ta taso za ta wuce, guguwa mai ƙarfi, sai ku watsa. Kashi ɗaya kuma sai ku je rafi ku watsa. Baba, ci haka nake son a yi, ku taimake ni. Yaran sai suka cika alƙawari suka yi masa. Da aka yi duk wannan abin da aka yi, ana gamawa sai Allah ya tashe shi. Sai ya ce, to, wani ga ka taso? Ya ce, a Ubangiji, duk da haka ban tsira ba. Ya ce, ƙwarai, me yasa aka yi haka? Ya ce, ni na san duk abin da ka haɗa na je na aikata. Ina tsoron mu haɗu da kai ne yasa ne wannan dubara. Na ɗauka wannan dubarar za ta sa ba za mu haɗu ba, don na san in dai muka haɗu da kai, babu shakka za ka azabtar da ni. Tsoron ka yasa ne haka. Ya ce, ai tsoro na kake yi saboda ka san ka saba min? Ce, to je ka, na yafe maka. Tunda dai tsoro na kake yi, to na yafe. Ba wanda Allah yake so ya yafe ma irin wanda ya tsorace shi ya tuba. Ba zunubi ke kai ɗan adam wuta ba, rashin tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. In dai zaka tuba, to Allah zai yafe maka. Yan uwa, to Allah mu ƙoƙari mu tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi ta tuba, mu yi ta tuba. Akwai wata nafila zan yi Da dama yanzu, dan yanzu mun kwana, alhamdulillah. Nafilan raka'a biyu kawai ake yin ta. Kila da yanzu mun shigo goma tsakiya ko, to kai ƙoƙari ka yi ta tsakanin wannan dararen. In muka je gab da za mu shiga 20, sai kai maza ka yi ta. Daga lokacin da aka je 21 ga wata ka yi ta, 23 ga wata ka yi ta, 25 ga wata ka yi ta, 27 ga wata ka yi ta. In an samu azumi 29 ka yi ta. Ka samu dai in ka yi ta, ka yi istidrakin daren Lailatul Qadr, ka yi nafila. Za ka ga yadda Allah zai biya ma bukatunka dunawiyya da ukhrawiyya. Nafila da raka'a biyu tak. In ka tashi za ka karanta Fatiha, sai ka yi Ayatul Kursi uku, sai ka karanta Alhaakumut Takasur uku, sai ka karanta Qul Huwallahu 15. Iyaka ke. Sai ka yi sallama, sai ka zauna ka ya Sattaru, ya Sattaru, ya Sattaru, ya Sattaru 300. Ko kana da waɗansu nafilfilin, kar ka bar wannan. Wannan alkawari ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya duk wanda ya zai yafe masa. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah na kusa da Annabi, wanda suke jiki da jiki da manzon Allah, wanda suke jini da manzon Allah. Ko ba faɗa ba ne shi za ku ce Haidara. Ko na shi za ku ce Haidara. Shi ne ya ba wa ɗaya daga cikin jikokinsa, abin ya yi ta tafiya har ya zo ga Maulanmu Shehu Tijjani, har ya baza shi ga duniya. Ɗan uwa, in ma ba ka yin ɗariƙa, kai wannan, don wannan ba ɗariƙa ba ce, addu'a ce, mafita ce ta arziki. Ko ba ka yin ɗariƙa, ka yi. Ba fa zan maimaita ba. Ina wannan? Saboda haka wannan nafila a kula da ita. Akwai wata nafila da yau da ake raka'a takwas, sallama huɗu, Fatiha, Inna A'tainakal Kautsar kafa ɗaya ɗaya. In kai sallama, ya Gafuru, ya Gafuru. Ita ma wannan na irin na wannan daren. Allah ya sa ni ma buka kawo. Ina kawo mana, ko ba buga ba ne? Ba a kawo a to ba su kawo ba, yan kwamiti, to shi kenan ba su kawo ba. Akwai tambaya ne? Alhamdulillah, Allah ya sa annabi ya cece mu da Alƙur'ani, mun tsaya nan. Wa alaikum salam. Amma dai ya kamata mu riƙa bin ka'ida, shi ne duk wanda ke da tambaya ƙoƙari ya rubuta ya bayar a karanta. Ɗaiɗaikun tambayoyi za su ɓata lokaci, amma dai ina jin ka. A ne ba na ji daga nan. Eh? Me yake cewa? Ai, bai ji ba? Ni ma ai ban ji ba ne. So, nafila ne raka'a biyu kawai, sallama ɗaya. Fatiha, Ayatul Kursi nawa? Uku. Da ba ku faɗa ba, ba zan ƙara. Kaji, Ayatul Kursi. Sai mene? Alhaakum uku. Sai mene? 15. To kaji, ashe da ka tambaye na kusa da kai ma zai gaya maka, ba sai ka wanda ni ba. Wuridi menene adadin? Allah ya sa mu ba. Amma muna roƙo duk wanda ya yi ma ya ɗan sa cikin addu'a. Muna roƙo don alfarman manzon Allah. Jiya an yi maganan roƙon kuɗin mai, kuma yau ma na ce za a ɗan ƙara. Don Allah a tashi a kewaya a nemi, don gaskiya muna samun matsala da mai. Tun jiya mun yi magana. Masu karɓan ba ga sun miƙe ba shi. Kai wa ka tashi ma. Ma tashi. Abin tashi. Garba. Kan a ba da ƙoƙarin gudunmawa don samun abin da za a sai mai. Na me?
Hukuncin yin asuwaki da azumi.
Hukuncin yin aswaki da azumi halal ne, ko da abun aswaki yana ɗanye-ɗanye. Halas, ana son a yi aswaki, a riƙa goge baki da azumi ana zubarwa. Amma ka yi ƙoƙari kar ka haɗe tuka. Kar ka haɗe, don ba zai ƙara ma komai ba, ka zubar da shi kawai. Shi kenan. Allah sa annabi ya cece mu da Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.
Wannan ibada namu, muna roƙon Allah ya zaunar mana da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa namu lafiya, alfarmar Annabi Muhammad. Wanda duk suke da ba su suka ala musu, Allah ya ba su yadda za su yi su warware. Allah ka ba kowa yadda zai yi warware ba su sukan da ake bin sa. Allah ya yi wa iyalanmu albarka da zuriyar. Allah ya tsare mu daga halaka alfarmar Muhammad Rasulullahi. Har yanzu kullum mun yi addu'a, jiya mun yi da daddare, Allah ya kullo mana da yaron mu da yake hannun waɗansu mutane. Allah ya karɓo mana shi, wallahi babu da koko. Allah ya sani, Allah ya sani. Na wai malam wannan na Kaduna yake cewa Ubangiji Allah kai mana tsari da mutanen nan, in sun fito kar mu fito, in mun fito kar su fito. Eh, kar a haɗa. Ya ce Ubangiji in muka haɗa mu ba zai daɗi ba, domin kiban mu na godiyar Allah ne, ba mu da koko. Saboda haka muna fatan Allah ya fito mana da wannan ɗana mu mai albarka, Allah ya tsare mana shi, babu ɗaya da za mu yi mu karɓo shi, Allah ka sani. Farmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake cikin kuma irin wancan harka, in kuɗi yake nema Allah ya bashi kuɗi, in wani abu ne kuma Allah shi yadda shi ya bari, alfarmar kai bariya maulana Rasulullahi. Fatiha ma salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقداره العظيم. Masu kawo bukatu wajen mu, Allah ya biya bukatunsu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana riƙar mu da bai da albarman manzon Allah. Allah ya jikan malaman mu da malaman malaman mu da dukkan wanda suka gabace mu, alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad Rasulullah.